'Yan bindiga sun sake ta'asa a jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe a wani ƙauye da ake kira da suna Ware. Wannan wani mummunan abu ne ya faru a cikin ƙaramar hukumar na harin ta'addanci da 'yan bindiga suka aikata. Daidai da rubutun da na ga shafin Kwamar Yarima BK ya wallafa, waɗanda suka yi wannan farmaki sun halaka aƙalla kimanin mutum takwas zuwa tara ta dalilin batirin waya, yayin da a sashen comment mutane ke ƙara yawan adadin. Wani ya ce abin ya ƙazanta, aƙalla ya kai kimanin mutum 20 zuwa yanzu. Abin takaici, waɗannan 'yan bindiga waɗanda suka jima suna yayata tare da nanata cewa ana zalunta su ne. Zaluncin da ake musu shine yasa suke aikata abin da suke yi. To fa yanzu gashi sun yi kisa na rashin imani, na rashin tausayi a watan Ramadana, sun kashe adadi mai yawa. Abin haushi fa, abin da aka zalunce su, wanda suke kiran an zalunce su, kamar da rahoton ya nuna, akan batirin waya ne. Batirin waya dai da ka sani, yawanci wayoyin da suke hannun mutanen ƙauye galibi zaka je ka samu har da su waɗannan Fulanin jeji, zaka samu ƙananun wayoyi ne keypad. Sukan yi amfani da su wani lokacin domin neman sabis, saboda yawanci wayoyin Android suna da tsaro sosai, suna jin tsoron wato bin location ɗinsu domin a kama su. To kuma dai menene, su waɗannan mutanen akan batirin waya ne suka yi wannan aika-aika. Yaya al'amarin ya kasance? Ko da ke babu wasu bayanai da suka fito fayyatattu game da yadda wannan hargitsi ya kasance a garin Ware. Ga abin da Comrade Yarima BK ya wallafa, yake cewa akan batirin waya sun kashe mutum takwas zuwa tara a garin Ware da ke karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Batirin wayar wani ɓarawo ne wasu ɓarayi suka ƙwace hannun wani ɗaya daga cikin mutanen gari, shine ɓarawon ya ce wallahi sai an biya shi. Ku duba fa ku gani, batirin wayar wani ɓarawo ne wasu ɓarayi suka ƙwace. A taƙaice sata ce ta saci tasa sata. An ƙwace batirin ɗan bindiga, su ɓarayin wala Allah ba su san batirin na ɗan bindiga ba ne ba. To hakan ce ta sa su ma ɓarayin ba a hannun ɗan bindiga suka karɓa, hannun ɗaya daga cikin mutanen gari. Ta iya ɗan bindigar ake yi, ta iya wanda aka ba wa caji ne, ko ma menene. Waɗannan 'yan bindiga sun ganimanci cewa an karɓe batirinsu, da wannan suka lashe takobin sai an biya su wannan batiri. Ana cikin magana kawai ɓarawon ya sa bindiga ya harbe wanda aka ƙwace batirin a hannun shi, nan take ya faɗi ya mutu. Abin takaici, abin takaici, ba ma ɓarawon ya harba ba, a'a, wanda aka ƙwace batirin ɗan bindiga ya je hannun wani, shi kuma wani da yana cikin mutanen gari, ɓarawo ya warce batirin a hannunsa. Shi kuma ɗan bindiga, tunda a hannun wannan mutumin ya san batirinsa, kai tsaye sai ya buɗe masa wuta ya aika shi barzahu. Tilas ne duk lokacin da haka ta faru mutane za su fasata kuma za su fara tunanin ɗaukar mataki. Yake cewa ganin haka su kuma mutanen gari suka rufarwa ɓarawon, shi ma suka kashe shi. Shine ɗaya ɓarawon da suke tare ya ruga ya kirawo 'yan uwansu ɓarayi. Shine fa suka zo da bindigu suka yi harbin rashin imani kan mai uwa da wabi, sai da suka kashe mutum takwas, kamar yadda majiyarmu ta tabbatar mana. Allah ka ji kan waɗannan bayi naka da rahama, ka karɓi shahadar su. Allah ya isar, ba mu yafe ba ga duk mai hannu cikin wannan kisan wulakancin da ake mana a ƙasar nan. Jiya Laraba 18 ga watan 2 shekara 2026 wannan al'amari ya faru. Haka Yarima BK ya wallafa wannan rahoto a shafinsa. Shafin Yarima BK ingantaccen shafi ne wanda ya shahara wajen nakalto abubuwan da suka shafi tsaro a Najeriya, musamman har-haren 'yan bindiga. Ya shahara wajen faɗin ga inda 'yan bindiga suka bullo, ga ta inda za su fito. Yana bayani na fitowa 'yan bindiga musamman a yankunan Katsina, tsakanin da yi zuwa ainihin Kano da sauransu, haka zalika yankin Shanono da sauransu. A taƙaice dai ya shahara wajen tona asirin 'yan bindiga. Rahotanninsa ingantattu ne. Kar ku manta a kwanaki ya faɗi cewa wasu 'yan bindiga sun nufaci wani yanki, mutanen yankin su shirya, sai gashi kwa sun je sun yi aika-aika a wannan yanki. Ala halin, labarin ya zo daga majiya mai ƙarfi wacce take ingantacciya wajen nakalto ire-iren waɗannan labarai. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka wannan ba komai yake nuna mana ba sai raunin tsaro da raunin shugabanci. Domin duk da aka samu raunin tsaro, wannan yana nuna raunin shugabanci da rashin ƙwarewar shugabanni wajen kawo ƙarshen wato matsaloli. Ba shakka waɗannan dabbobin daji waɗanda ba su san wani mai rai da kima ba, ba su san wani abu wai shi rahama ko jin kai ba, babu abin da suka sani sama da zubar da jinanan al'umma da wulaƙanta gawawwakinsu. Waɗannan dabbobin daji ba su cancanci a ci gaba da mu'amalantar su da irin abin da ake mu'amalantar ɗan adam ba.
Kyautuwa a mu'amalance su da abin da ake mu'amalantar dukkan mahaukacin raƙumi da mahaukacin kare, a mu'amalance su irin mu'amalar da ake wa kowace dabbar jeji maɓannaciya wacce take kisa, take shan jinanan mutane da farautanta. Kyautuwa a ce gwamnati ta yi zage dantse, ta yi hoɓɓasa, ire-iren waɗannan miyagun halittu tana kakkaɓe su ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Domin duk dabbar da za ta iya kashe ɗan adam ta dalilin sababi ƙanƙane, irin wannan dabbar ba ta cancanta a barta ta riƙa yawo a tsakanin al'umma ba, ko dai ta zama dabba killatacciya ko kuma ta zama dabba wacce take cikin jinsin dabbobin da aka ba da umarni da a kashe. Da haka waɗannan dabbobi sun cancanci a yi musu hukunci da ake wa kowace irin dabba mara tausayi, mara jin ƙai, wacce ba ta da abinci sai sauran rayuka masu amfani. Da haka wajibi ne ga gwamnati ta yi mana maganin dabbobin daji ta hanyar kakkaɓe su, ta ainihin kawo zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma. Wani bidiyo da na gani ya tayar min da hankali. Ba zan iya saka bidiyon ba, amma da yawa na san an ga bidiyon wanda ya nuna wasu suna tafiya a cikin mota, suna wato bayani game da yadda wata hanya 'yan ta'adda suka kayar da wata mota. Ana hango motar daga cikin mota, daga gilashin motar su daga ɗaukar ciki, ita ko motar tana daga gaban su can kafin su zo, ga ta nan an kwantar da ita daga ɓangaren dama a gefen titi. Yayin da a dama da hagu na titin a inda suke tafiya suke haska gawawwakin mutane, ga su nan wanda waɗannan dabbobin daji suka halaka akan wannan titi. Kaga wannan ƙarshen abin kunya ne kuma abin kaico ne da ya kamata a ce gwamnati ta farka ta yi maganin wannan abin, domin ran ɗan adam ya fi na dabba kima. Don me za a ƙyale dabbobi, kuma dabbobin ba irin na gida ba, dabbobin daji marasa tausayi suna yin kisan kiyashi ga al'ummar musulmi? Allah ya karrama ɗan adam. Allah ya ce walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Allah ya ce mun karrama banu adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ɗauke su akan wato tudu da a cikin ruwa. Ɗan adam yana da kima wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da rushe ɗakin Ka'aba ya fi kima sama da a ce an bashi. To ta za a ƙyale dabbobi waɗanda jininsu ya halatta a littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mafi sharrin dabbobi, mafi sharrin halittu a ban ƙasa, makamashin wutar jahannama, a ba su suna wa 'yan ƙasa 'yantattu waɗanda suke da amfani a cikin al'umma kisan kiyashi, kisan gilla, saboda kawai an rataya wa dabbobi makamai waɗanda ba su san komai ba sai zub da jinanan mutane da karɓe kuɗaɗe ga mutane? Wajibi ne gwamnati ta tashi da gaske ta yaƙi waɗannan dabbobi, kuma waɗanda suke iyayen gidansu, waɗanda suke kiwon su a cikin dokar jeji, suke turka su, suke shayar da su jinanan al'umma, ya kamata gwamnati ta bibiye su, ta kamo su ɗaya bayan ɗaya, a gaggauta hukunta su domin a samu tsaro, a samu aminci, a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Ko da yake ba za mu raina wa sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya ƙoƙarin da suke wajen yaƙi da ta'addanci ba. Mukan ji rahotannin irin mummunar ɓarnar da 'yan ta'adda suka haɗu da ita daga sashen sojoji, mana sojoji sukan halaka tawagogi na 'yan ta'adda. Amma abin da muke buƙata, gwamnati ta zage dantse, a yi abin da gaske a kawo ƙarshen waɗannan dabbobi. Mun ga a jamhuriyar Nijar, alhamdulillah, mun ga yadda gwamnatin wato sojojin Nijar, gwamnatin soji suka yi ƙoƙari wajen halaka 'yan ta'adda. A yau nake ganin rahoton, ina ji ko yau ne ko jiya, cewa yau ne ɗazu-ɗazun nan, cewa 'yan wato sojojin Nijar sun kashe 'yan wato waɗannan dabbobin daji sama da mutum 43, sun kashe sama da mutum 40 waɗanda suke shigowa cikin gari suna ɓanna, suna koma ɓaɓɓoyarsu a cikin dokar jeji. Wannan abin a yaba ne, kuma kamar yadda muka faɗa, ba iya sojojin Nijar ba, na Najeriya su ma suna irin wannan ƙoƙarin. To bisa wannan, idan gwamnati da gaske take tana so ta samar da kariya ga mutane daga hare-haren dabbobi, tana so ta samar da zaman lafiya, to ta yi ƙoƙari ta ƙara wa wato jami'an tsaro ƙarfi, a ba su yalwatattun makamai lafiyayyu ingantattu, sannan kuma a yi ƙoƙari a ainihin wadata su da yalwataccen albashi da wato cikakkiyar kulawa ta yadda za a inganta rayuwarsu, su samu cikakkiyar natsuwa da za su yaƙi irin waɗannan halittu. Sannan wani abin takaici game da matsalar tsaro a Najeriya a yanzu shine yadda waɗannan hare-haren ta'addancin ke ƙara ƙamari, ke ƙara tsanani a daidai lokacin da sojojin Amerika suke a cikin Najeriya, waɗanda aka ce an zo ne za a yi haɗin gwiwa da su domin taimakawa sojojin Najeriya wajen kawo ƙarshen ta'addanci da murƙushe 'yan bindiga. To da wannan muke cewa, wani tasiri shigowar sojojin Amerika yayi wajen hana hare-haren ta'addanci?
Wannan yana cikin abin da aka sha faɗi a baya, duk inda sojojin Amurka suke shiga ba a ga wani alfanu na shigar ba ta fuskar daƙile waɗannan matsaloli na tsaro. Wataƙila waɗannan 'yan bindiga suna da wani aminci a zuciyarsu, ba su da wata fargaba game da shigowar sojojin Amurka, domin suna da masaniya cewa abin da za a yi musu bai zama dole abin da ake faɗa ba ne na cewa za a yi yaƙi da su. Na'am, za su iya samun waɗannan bayanan duk da cewa su dabbobi ne, ba su da ilimi, amma kuma iyayen gidansu suna iya kwantar musu da hankali cewa su natsu, babu abin da za a yi. Kenan matsalar tsaro a Najeriya matsala ce da kacokam siyasa ta canja mata fasali, ta jefa 'yan ƙasa da talaka waɗanda suke kaɗa shugabannin ƙuri'a a cikin mawuyancin hali. Babu abin da ya kamaci talakan Najeriya sama da ya addu'a, ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi zaman lafiya, ya kawo masa shugabanci na gari. Mu tsananta addu'a domin Allah shi ke riƙe da komai. Dukan wani azzalumi, maciyin amana, mayaudari, macuci wanda bai damu da zaman lafiyar mu ba, ya fi sha'awar ganin mu a cikin tashin hankali don ya sami wani abu na mulki ko shugabanci ko abin duniya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya haramta masa abin da yake nema, ya mu'amalance shi da kishiyar abin da ya nufata, ya kuma kunyata shi, ya tozarta shi, ya tona masa asiri, ya nuna masa abin da baya so, shine al'umma ta zauna lafiya, a riƙa tafiya daga wannan jiha zuwa waccan cikin aminci da kwanciyar hankali, cikin kowane dare da kowane yini, a cikin kowane awa, ba tare da jin tsoron komai ba wanda zai cutar da al'umma, saboda aminci da Allah Subhanahu ta'ala ya kawo. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan tagomashin. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.